Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki muke fatan kun tashi lafiya yau Litinin 30 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
To Mahmud, mutane sun mamaye filin jirgin saman Rasha domin nuna rashin amincewarsu da saukar wani jirgin sama da ya taso daga Tel Aviv. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a jiya Lahadi ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wani rangadi da yake yi a wasu ƙasashe a yammaci da Afirka ta Tsakiya da zimmar faɗaɗa dangantakar cinikayya tsakanin Jamus da ƙasashen yankin na Afirka. Sannan wani rahoton ƙungiyar Reporters Without Borders ya nuna cewa da gangan aka kai harin da ya yi sanadin kisar wani ɗan jaridar tare da jikkata wasu shida a kudancin Lebanon makonni 2 da suka gabata.
To, kanin labaran duniyar kenan. Jakadun Isra'ila da Falasɗina a Ghana na cece kuce kan rikicin da ya barke a yankunansu wanda ya kai ga mutuwar dubban mutane. Idan aka biyo mu a shirin za a ji abin da suke cewa. A Najeriya kuwa, gwanayen ninkaya na can suna lalaban mutanen da hatsarin kwale-kwale ritsa da su a yankin kogin Binari da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama.
Tabbas akwai yan uwana ciki guda shida, amma a cikin shidan nan na ga huɗu sun fita, saura biyu. Biyu din ne ba a samu gawansu ba har yanzu. A yankin mu sun kai mutane 20.
A cikin 20 din mutane nawa aka gane?
Wanda dai ba a gane su ba, mutane 12 ne ba a gane su ba.
Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. A wannan makon shirin zai ci gaba da tattaunawa ne kan wasu ma'aikatan hukumar tattara kuɗaɗen shigar jihar Kaduna 81 da ake zargin an sallame su aiki. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce suna zafafa hare-hare kan mayaƙan Hamas a Gaza, wanda ya ƙunshi hare-hare ta sama da ƙasa. A jiya Lahadi, jami'an sojin sun ce dakarun ƙasar sun kashe wasu mayaƙan Hamas yayin da suke yunkurin ficewa daga wata hanyar ƙarƙashin ƙasa da ke daura da kan iyakar Hezra, wadda a baya ake bi a shiga Isra'ila daga Gaza kafin a lalata ta a rikicin da ake na baya-bayan nan. Ya zuwa yanzu dai ba a tabbatar da alkalaman mayaƙan da dakarun Isra'ilan suka kashe ba tukunna. Hamas tana da hanyoyin ƙarƙashin ƙasa masu yawa a Gaza, inda ake kyautata tsammanin cewa suna jibge makamai, abinci da sauran kayan bukatunsu. Dakarun tsaron Isra'ila da aka fi sani da IDF da sanyin safiyar jiya Lahadi sun faɗa cewa jiragen yaƙin su sun farma 'yan Hamas a wurare 450 a cikin Gaza cikin sa'o'i 24 da suka gabata, har ma da wasu hare-hare a daura da asibitin Shifa, ɗaya daga cikin asibitocin Gaza mafi girma kuma wurin da ya zama wani matsuguni ga masu neman mafaka. Isra'ila ta yi shelar ƙaddamar da yaƙi kan Hamas bayan da mayaƙan ƙungiyar suka wato mayaƙan Hamas suka kaddamar da hari a ranar 7 ga watan Oktoban da inda ta kashe mutane 1,400, galibi fararen hula, ta kuma yi garkuwa da mutane 200. Tun sannan zuwa yanzu adadin Falastinawa da suka mutu ya zarta 8,000 a cewar ma'aikatar lafiyar Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas. A wani labari da ke alaƙa da wannan kuma, cikin gargaɗin baya-bayan nan da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi tun bayan tashin hankalin Isra'ila da Hamas, shugaban Iran Ibrahim Raisi ya faɗa a jiya Lahadi cewa ci gaba da jefa bama-bamai da Isra'ila ke yi kan Gaza na iya harzika kowa ya ɗau mataki. Isra'ila ta yi ta ruwan bama-bamai kan wato yankin Falastinu tun bayan da mayaƙan Hamas suka yi dirar mikiya a kan iyakar Hamas da Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba tare da kashe sama da mutane 1,400, galibin su fararen hula, a cewar jami'an Isra'ila. Tun sannan mutane sama da 8,000 aka kashe a Gaza, rabin su yara, a cewar ma'aikatar lafiyar yankin da ke ƙarƙashin ikon Hamas, zirin da ke fama da talauci mai kunshe da mutane miliyan 2.4. Wani rahoto da ƙungiyar nan da ke bibiyar al'amuran 'yancin 'yan jarida a duniya wato Reporters Without Borders ta fitar a jiya Lahadi ya nuna cewa harin da ya yi sanadin kisar wani ɗan jarida a kudancin Lebanon makonni 2 da suka gabata, inda wasu kuma suka jikkata a wato inda wasu shida kuma suka jikkata a wannan harin da gangan aka kai, ba kuskure ba ne.
Wani ɗan jarida mai ɗaukar bidiyo, Isam Abdallah, ya mutu, sannan wasu 'yan jarida su shida sun samu raunuka, cikinsu kuwa har da wasu biyu daga kamfanin yada labaran AFP, inda ɗaya daga cikin mutanen biyu ya samu mummunan rauni a harin da aka kai a ƙauyen Alma al-Shab a kudancin Lebanon a ranar 13 ga watan Oktoba. Ƙungiyar ta ce bincikenmu na farko ya yi nuni da cewa ba kuskure aka yi wajen harbin 'yan jarida ba, a cewar ƙungiyar ta Reporters Without Borders. To, ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Aisha za ta kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba wannan rahoto na farko. Yayin da wasu ƙasashen duniya ke ci gaba da kira da a dakatar da buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, jakadan Palestina a Ghana, Abdul Fattah As-Sattari, ya zargi Isra'ilan da kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba a yankin Gaza. Yayin da ita kuma jakadiyar Isra'ila a Ghana, Shlomit Sufa, ta ce hare-haren da Isra'ilan ke kaiwa a yankin na kawar da mayaƙan Hamas ne. Daga kuma siga rahoton da Hamza Adam ya aiko mana.
Falastinawa mazauna Ghana da suka halarci taron sun ringa kada tutocin Falastinu da ma wasu ɗauke da hotunan gawarwakin al'umma da suka salwanta sakamakon hare-haren na Isra'ila.
This conflict will not stop without Israel stop its occupation to my people.
Jakadan ya ce, wannan rikici ba zai kawo ƙarshe ba fashe Isra'ila ta daina mamayar ƙasar ta Falastinu. Ba ma son a mamaye mana ƙasa, in kuwa Isra'ila ba ta fice ba, wannan rikici ba zai kawo ƙarshe ba, in ji shi.
Without this, the conflict will continue.
Jakadan ya kuma yi korafin cewa Isra'ila na kashe fararen hula da suka hada da mata da ƙananan yara, abin da yake buƙatar da manyan ƙasashe mafada a ji, musamman Amurka, da ta yi ƙoƙarin tabbatar da adalci.
The United States of America to stand by the side of justice only.
A wani martanin da jakadiyan Isra'ila a Ghana, Excellency Shlomit Sufa, ta gabatar kan matakin da Isra'ila ta ɗauka na kaddamar da hare-hare a zirin Gaza, inda take cewa manufar wannan yaƙi ita ce kawar da ƙungiyar ta'addanci na Hamas. Jakadiyan Isra'ila ɗin na jawabin ne jim kaɗan bayan ikirarin da jakadan Falastinu a Ghana ya yi.
Hamas recognized as a terror organization by many countries around the world, the US, the EU.
Ƙasashen duniya irin su Amurka da ma wasu kungiyoyi kamar EU sun tabbatar da cewa Hamas ƙungiyar ta'addanci ne mai aƙidar ISIS da Boko Haram. Ba ma yaƙi da fararen hula, kuma ba ma yaƙi da Falastinawa ko al'umman musulmi, amma yaƙin da muke yi a yanzu a Gaza, muna yaƙi da waɗanda suka kai hari akan al'umman da basu ji ba, basu gani ba a ranar 7 ga watan Oktoba. A don haka tilas ne a kawar da ita ƙungiyar ta Hamas.
Entity that must be wiped out.
Jakadiyan Isra'ila ɗin ta kuma ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta Isra'ila za ta ci gaba da ɗaukan matakan ƙara fararen hula a Gaza tare da kiyaye dokan ƙasa da ƙasa. Dubban mutane, ciki har da mata da ƙananan yara ne suka rasa rayukansu bayan da Hamas ta kai mata hari wanda ya sanadin rayukan 'yan Isra'ila da adadinsu ya kai 400,000. Ƙasashe da dama da ma wasu mafada aji irin su shugaban ɗarikar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, sun yi kira ga ɓangarorin da ke faɗa da juna a yankin Gabas ta Tsakiya, wato Isra'ila da Hamas ɗin, da su yi ƙoƙarin kai zuciya nisa don kaucewa ci gaba da zubar da jinin fararen hula. Amurka na kan gaba cikin jerin ƙasashen duniya mafada aji da za su iya bada gudunmawa wajen samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, in ji Abdul Mannan Abdulrahman, mai rajin ƙara hakkokin bil'adama.
Tun da ma abin da mu muke fata kenan, cewa a samu zaman lafiya a duniya. In dai America da kanshi ya zo ya gane cewa zaman lafiya muke so a duniya, shikenan an samu zaman lafiya. Ya kamata duniya duka so put pressure on Israel, particularly America. In America yi magana, Israel sun ji.
An shafe makonni 3 kenan ana ci gaba da gwabza fada tsakanin bangarori biyun. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam, yanzu kuma ga Aisha da ƙarshen labaran duniya.
Kafafen yada labarai da kuma na sada zumunta sun ba da rahotannin yadda mutane suka mamaye filin jirgin saman Rasha da ke yankin Dagestan. Kana suka bazama a inda jirage ke sauka domin nuna rashin amincewarsu da saukar wani jirgin sama da ya taso daga Tel Aviv. Hukumomi sun rufe filin jirgin sama da ke Makhachkala, shalkwatar yankin da galibin mutanensa musulmi ne. Sannan 'yan sanda suka kewaye filin jirgin.
Nan take ba a bada rahoton samun waɗanda suka ji rauni ko kuma waɗanda aka kama ba. Kafafen yada labaran Rasha sun bada rahoton cewa jama'ar da suka yi dafifi sun yi ta furta kalaman kyamar Yahudawa, kana sun yi yunkurin farma jirgin mallakin Red Wing na Rasha wanda ya taso daga Tel Aviv ya sauka a filin jirgin. Wani faifayin bidiyo a yanar gizo ya nuna wasu daga cikin mutanen a filin jirgin saman, wato filin jirgin saman, suna daga tutocin Filistino. A ƙarshe, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya Lahadi a wani ɓangaren rangadin yammacin Afirka da ƙasar da Turai take yi na yunkurin ganin ta ƙara samun abokan cinikayya da kuma faɗaɗa dangantakar tattalin arziki a yankin da ke da arzikin makamashi. A ziyararsa zuwa Afirka ta karo na uku tun bayan karɓar ragamar shugabancin gwamnati a 2021, sannan kuma ziyararsa ta biyu a cikin wannan shekarar, Scholz ya matsa domin ganin an inganta abin da Najeriya za ta samu biyan bukatun cikin gida, duk da cewa Jamus tana yunkurin inganta dangantakar cinikayya da ƙawarta a ɓangaren cinikayya mafi girma na biyu a yankin kudu na Sahara. Ana kiyasin cewa dangantakar kasuwanci tsakanin Jamus da Najeriya za ta kai ta euro biliyan 3 a kowace shekara. Daga cikin manyan fannoni na haɗin gwiwar da ƙasashen suke yi akwai batun aiki da Najeriya wajen shawo kan matsaloli a yankin da kuma duniya baki ɗaya, kamar batun bakin haure, tsaro da yawan juye-juyen mulki a yammaci da Afirka ta tsakiya. Abin da Strauss ya sanar da Tinubu kenan a yayin ziyarar tasa a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To idan muka koma Najeriya, masu ayyukan ceto na can suna ƙoƙarin lalubo mutanen da wani hatsarin kwale-kwale ya ritsa da su a yankin kogin Benari a ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun yi nuni da cewa hatsarin ya fi ritsawa ne da yara da mata, kamar da za ku ji a wani rahoto da Lado Salisu Garba ya aiko mana daga Yolan jihar Adamawa.
Wannan jirgin ruwan dai ya tashi ne daga kogin Manarewa da ke ƙaramar hukumar Ardo-Kola zuwa Billari da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido na biyu a jihar Taraban, inda jirgin ruwan dai mai kirar kwale-kwale ya ɗauki fasinjoji wani karne suka ce 150, inda jirgin na tsaka da tafiya dai ya yi hatsari a yankin Billari da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraban. Mutane sama da 40 dai sun rasa ransu sakamakon hadarin jirgin ruwan dai da ya faru a kogin Billari. Safiyanu Muhammad na ɗaya daga cikin wanda ya ƙetare rijiya da baya sakamakon hadarin jirgin ruwan da ya faru, wanda ya mana ƙarin haske yayin da na yi masa tambaya kan cewar ko yaya ma lamarin ya faru.
Eh to mun yi inda ake tare ne.
Menene tari?
Inda ake dumba na abun nan tare kifi. To mun zo haura, mun haura, amma kuma jirgi ta gagara haura. Mun yi kusan fita amma kuma ta gagara fita. Injin ta sai wuri ɗaya. Kawai sai kan jirgi ya ruwa ya kado kan jirgi, muka zo muka haɗu da itacen da aka tare ruwan, sai muka kife a wurin.
Malam Safiyanu, kamar mu ɗauka kamar ku nawa ne a cikin wannan jirgi ne misali?
Mun kai kamar mutane 150 kuma ko kaya ciki.
Alhaji Jidda Suleiman, wadda ke zama shugaban riko na ƙungiyar masu kula da jigilar jiragen ruwa a jihar Taraban, wadda ya ce
jirgin da ya lodi daga Mayoro ne zuwa Binari, wanda ya lodi zai tafi, akwai inda ake tarewa, muna kiransa a tari a Mario, wanda ya gamu da hatsari a wurin, wanda jirgin ya noce a wurin da wasu al'umma da dama, wanda wasu sun samu fita, wasu kuma ba su samu fita ba.
Kamar mutane nawa ne yanzu ake sa ran cewa suna cikin wannan jirgi wadda ba su fita ba misali?
Ka san shi yanayin abu na nutan jirgi, jiya ana ce min mutanen da aka rasa su guda 8, daga baya an ce mini guda 10. To a wani labari an gaya min mutum 40 wanda ya bugo mini daga Jalingo, an ce mutane 40 ne a jirgin suka rasu. Duka wannan labari ne wanda ba tabbacin gaskiyar magana. Bisa alamu waɗanda suka zo muka zo da sunan domin ba su ga 'yan uwansu ba, suka ba mu tabbacin a gefen su mutum 12 ne.
Malam Yusuf Ali, wadda ke zama ɗaya daga cikin waɗanda 'yan uwansu suka salwanta sakamakon wannan hatsarin jirgin ruwan, wanda ya ce
Tabbas Akwai yan uwana a ciki guda shida, amma a cikin shidan nan na ga huɗu sun fita, saura biyu. Biyu din ne ba a samu gawansu ba har yanzu. A yankin mu sun kai mutane 20.
A cikin 20 din mutane nawa aka gane?
Wanda dai ba a gane su ba, mutane 12 ne ba a gane su ba.
Shi kuwa Ibrahim Yakubu, wanda yan uwansa guda uku suka mutu cikin wannan hadarin jirgin ruwan, shi kuwa cewa yi.
Wannan abin lokacin da muka ji shi gaskiya bai mana daɗi ba.
Yan uwanka guda nawa ne a ciki?
Ina da yan guda uku a ciki.
Duka a gane su?
Ba gane ko mutum guda ba. Mun ji bakin cikin wannan al'amarin. Wannan wuri yankin Karim Lamido ne, amma al'umman Karim Lamido ba su cin gajiyan wannan wuri, kuma sai hasara suke yi kawai. Domin wannan wurin ba san iya adadin abin da aka rasa ba, kuma wannan wuri ya fi shekara da shekaru ana hatsari a wannan wuri, ana rasa rayuka.
Honorable Anas Shaibu Didango, wadda ke zama dan majalisa mai wakiltar Karim Lamido na biyu a majalisar dokoki na jihar Taraban, shi ma cewa ya lalle ilahin suna da masaniya a kan wannan hadarin.
Information da aka bayar, mutane ba a maganan 40 wanda aka rasa. Su masana ruwa sun nuna da cewa sai an kai kaman wasu awanni 24 daga wannan hasari kamin nan wayanda aka rasa gawakin su ya fara haurowa tudu. Ba a taba yi wadda aka yi rashi yayi yawa irin wannan ba.
SP Usman Abdullahi da ke zama kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, shi kuwa cewa yayi.
An sami hadarin jirgin ruwa wadda ya ɗebo fasinja daga kasuwar Mareno zuwa Binneri ne na aka samu aukuwan wannan hadari, inda jirgin ɗauke da fasinja wadda ba a san ko nawa ba ne jama'a da ke cikin wannan jirgin, kuma ya nitse da su, al'umma dai sun salwanta, ba a san ko adadin nawa ba ne.
Wannan hadarin jirgin ruwan dai da ya sanadiyar kashe rai akalla 40 a wannan yanki na Jimlari da ke karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba ba shine na farko ba a wannan shekara. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Kazalika a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet, wato voahausa.com, sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ɗaura kan batun ma'aikata na hukumar tara kuɗin shiga ta jihar Kaduna 81 da aka kora. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A shirinmu da ya gabata ne muka fara duba korafin wasu tsaffin ma'aikatan hukumar tara kuɗin shiga ta jihar Kaduna, wato Internal Revenue, su 81 da suka ce an kore su daga aiki a shekarar 2018 ba tare da bin tsarin dokokin aiki na biyan su haƙoƙinsu ba. Kafin mu kai gajin ta bakin gwamnatin jihar Kaduna mai ci yanzu, za mu ɗan koma baya mu saurari korafin ɗaya daga cikin ma'aikatan mai suna Hamid Abubakar Hassan.
Muna cikin ayyukanmu kawai sai aka wayi gari ranar 30 ga watan August 2018, kawai aka kira mu, an sako masallacin Juma'a, aka ba mu leta wai an yi terminating appointment ba tare da an bincike mu da yin wani abu ko an ba mu wani jarabawa ba mu yi ba, ko ba mu taɓa samun wani abubuwa da za a ce gashi ya ja dalilin cewa mu ba za mu iya aikin mu ba. Kuma muna da appointment ɗin mu tun daga provisional har permanent and pensionable appointment. Kamar ni ma kaga da ina cikin aiki da a 2023 ne zan yi ritaya. Kawai aka ce an yi terminating appointment ɗin mu haka nan kawai rana tsaka. Wani ya zo, saboda ya zo yana da wata buri a zuciyar shi na siyasa, kawai sai ya sa ra'ayin shi kawai akan mu, sai aka cire mu 81, sai aka kawo mutane 110.
Waye ne ya zo yana da wani buri na siyasa ne?
A to, tun da buri na siyasa mana, wani wanda ya zo shi yana takama shi tare da ciyaman, yana haɗe da ciyaman, wani shi darakta ya zo ya mana wannan abin, ya ce gwamnati ya tashi, wanda mu kuma mun rubuta leta har gidan gwamnatin, mun yi ma gwamnatin bayani ga abubuwan da aka yi mana. Abin mamaki kuma sai abin ya canja, domin waɗanda muka je muka kai ma letan a gidajen gwamnati, sai kuma muka ga su kuma aka rarranto ƴaƴansu da ƙannansu aka sa a cikin makwafinmu, aka ɗauke sojan su 112 ko 120 a maimakon mu. To kaga waɗanda ka je za ka kai kuka don a A share maka hawaye, sai kuma shi aka ɗauko nashi ya ba da nashi, aka ɗauko aka cika gurabu. Sai muka tashi ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Alhamdulillah, muna da uwa, ita ce kotu. Mun kai case mu kotu, yanzu haka ana cikin kotu ne da abu. Kuma shari'an tana nan tana tafiya. Sai dai kawai wani ɓangare ne suke kawo mana tsaiko a cikin abun, domin lauyoyi mu mun gabatar da lauyan mu, mun gabatar da shaidun mu, shaidun gwamnati da za su zo, wata legal advisor daga revenue sun ita take delaying ɗin abun. Sai a je kotu sai ta ki zuwa, sai ta aiko da lita ta tana da uzuri. Kuma sai mu dawo office mu ganta kuma tana yawon, ko kuma mu yi bincike sai mu ganta tana yawon ta, ba abin da ta yi ba inda.
Yanzu Malam Hamidu, kai idan me kai zaka in an yanke wannan hukuncin, me ya kamata? Amma tunda har ma shekarun ritayar ka sun yi, yanzu ya kamata banan nan ka aje aiki.
Eh, ƙwarai da gaske. A hakkinmu daga lokacin da aka dakatar da mu daga aiki, idan kotu ta ga muna da hakki zuwa lokacin retirement, kamar ni nawa, idan ina da hakki a biya na aiki na, kuma sannan a bani retirement letter nan ina numfashi retirement benefit ina. That's my only hope. Abin da kawai nake buƙata kenan. Sauran kuma abokanan aiki su in suna da lokaci, wanda ya ga zai koma ya koma ci gaba da aikin shi, domin ba za ka fara aiki ka so a ce ba kai lokacin retirement ba a ce an cire ka kanan babu gaira babu.
Wato wannan ya nuna idan aka ƙyale ka yanzu, kai ba ritaya kai ba, kuma baka da fansho, baka da komai.
Ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko, sai abin da kotun nan Allah ya sa ta mana na adalci shine kawai matsayina.
Yanzu me kake ne, Malam Hamidu Abubakar?
Wallahi ba abin da nake, ina da mata biyu da 'ya'ya 12. Ba abin da nake yi da zan ce yau gashi, sai dai Allah da ma'aiki da waɗanda muka sani za mu fita ko ka ga ka samu a ce za a yi wani abu, kai ma ka je a yi ka samu abin da za ka samu. In ba haka ba, daga mu har matan mu haka muke, kuma yaran mu suna zuwa makaranta tun daga firamare har tertiary institution, duk suna zuwa, amma ba mai ce maka ga kwabo ba yanda kuma za ka yi. In an koro su sai dai mu ba su haƙuri mu zauna. In yamma mata yi ba abinci, mata sun ce ba a yi girki ba, sai dai ka ce ka.
Shirin Ciki da Gaskiya tuntuɓi gwamnatin jihar Kaduna ta Sanata Uba Sani, inda babban sakataren yaɗa labaru na gwamnan Muhammad Lawal Shehu ya ce hakika gwamnatin na da masaniya, kuma gwamna zai duba irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe. Ciki hada na malaman makarantar da tsohuwar gwamnatin 'yan Rufa'i ta sallama daga aiki.
Sunana Muhammad Lawal Shehu, ni ne babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Sanata Malam Uba Sani.
To, a Malam Muhammad Lawal Shehu, yi mana bayani, akwai korafin da wasu ma'aikata su 81 na hukumar tara kuɗin shiga ga jihar Kaduna waɗanda aka kora daga aiki a 2018 suka shigar da ƙara kotun sauraron korafin ma'aikata. Kuma sun nuna kamar an kore su ba bisa ka'ida ba. Shin me za ku ce kan waɗannan mutane su 81 kasance wasu 'yan jihar Kaduna ne?
A to, alhamdulillah, kamar yadda ka sani, shi ne mai girma gwamna Sanata Uba Sani an rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekara. So kaga roughly yanzu muna wata 4 kenan da hawa kan mulki. Kuma waɗannan bayan Allah sun an sallame su tun 2018, wato kusan shekara 5 da suka wuce. So shi kamar yadda mai girma gwamna ya ce, ya yi ɗauki alkawari da Alkur'ani cewa ya rantse cewa zai ma kowa adalci. Saboda haka ni abin da za mu iya ce a gwamnatance, ba wai su kaɗai ba, akwai muna samun kullum muna samun irin waɗannan ƙorafi na waɗanda suka ce an sallame su ba bisa ka'ida ba ko kuma ba a biya su haƙoƙinsu ba. Kuma kamar yadda ka sani, duka duka bai wuce kwana 3 ba shi mai girma gwamna a bisa duk irin wannan tausayawa da ya yi na halin da tsoffin mazan jiya ko in ce sabbin ma'aikatanmu suka shiga, ya ba da umarnin cewa a fitar da zunzurutun kuɗi biliyan 3 domin a ga cewa an sauƙaƙa musu irin waɗannan matsaloli da suka shiga. To saboda haka su ma irin waɗannan ma'aikata da aka kora ba wai na iya revenue ba kawai, da sauransu, akwai malaman makaranta da suka yan ƙorafe-ƙorafe. Har yanzu gwamnati bata tsaye da makama akan ya za ta yi ba. Amma ina mai tabbatar maka da in har aka zauna a gwamnatance aka duba aka ga kila ba a ana bukatan su, Ko kuma koran da aka yi ba bisa ka'ida ba, za a iya yin wani, saboda ai ita gwamnati da aka yi an yi ta don jama'a ne, kuma kowa san shi Sanata Uba Sani mai tausayi ne ga al'umma, mai kuma son ya ga cewa jama'a sun fita daga cikin kangi da suke ciki, insha Allah.
Muhammad Lawal Shehu, waɗannan mutane in suna jin wannan tattaunawar da muke yi da kai, me za su yi sara daga wajen gwamnati, tunda dai sun kai ƙara ce saboda ba wani mataki da za su iya ɗauka?
To ai abin da nake so ya nuna maka yanzu, ko shi kanshi Sanata Uba Sani yanzu ka tare ta a hanya ka ce mishi me zai ɗauka, ai ba zai iya gaya maka ba. Saboda wani abu ne wanda ba shi ya ɗauka ba, ba lokacin shi aka yi ba, dole sai ya bincika ya ga ina aka kwana, ina aka tashi, sannan ya san irin matakin da zai ɗauka. Ita al'amari na gwamnati ba mutum ɗaya da yake yanke hukunci ba. A ni a matsayina na babban sakataren yaɗa labarai ba zan iya ce maka ga irin hukuncin da gwamnati za ta yanke ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa ita gwamnatin nan mu mun assasa ta ne a tausayin al'umma da kuma jin kan al'umma da duba yanayin halin da mutane suke ciki. Kuma duk abin da muke ganin zai sauƙaƙa ma al'umma, a shirye muke da mu shi, insha Allah.
Wato abin da nake faɗa, Muhammad Lawal Shehu, wannan gwamnati kamar ci gaba ne da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai da ta tafi, kamar mutane ne iri ɗaya, don haka kamar duka kuna da masaniya ga duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ai.
Eh, amma ai masaniyan da ake ciki, wata 5 ko 6 da suka wuce, Uba Sani ba shi, Sanata Uba Sani ba shi ne gwamnan jihar Kaduna ba. Saboda haka dole akwai abin da a gwamnati, tunda harka ta gwamnati ya wuce ta magana, ba magana ta individual ba. Dole akwai mutanen da alhakinsu ne su duba, su ba gwamna shawara a shawarance, in ya tambaye su ina aka kwana, ina za a tsaya, za a tashi, su ba shi cikakken bayani, sannan sai ya zauna da sauran makarraban shi ya ce to wani hukunci ya kamata mu ɗauka mu yanke. Amma shi ne maka shimfiɗa a baya, gwamna Sanata Uba Sani duk abin da ya zai kawo ma al'ummanmu maslaha, da zai kawo musu waraka na su samu sauƙin rayuwa, a shirye yake da yi su in Allah ya so yadda. Ka gane? Ka gaya maka duk irin wannan abin da aka yi, ka gane? Za a yi. Wallahi gwamna a shirye yake da yana son ya abin nan ya duba irin waɗannan abubuwa.
To masu sauraro, a nan za mu ja birki ga wannan shiri tare da ci gaba da sa ido da bibiyar har sai wani abu ya faru, sannan mu dawo domin sanar da ku. Yanzu a madadin duk waɗanda aka ji muryoyinsu, musamman ma abokin aiki na Nasiru Adamu El Hikaya. Daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa mu kasance lafiya.
Kuma da yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
A taƙaice, sojojin Isra'ila sun ce suna zafafa hare-hare kan mayaƙan Hamas a Gaza, wanda ya ƙunshi hare-hare ta sama da ƙasa. Cikin gargaɗin baya-bayan nan da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi tun bayan tashin hankalin Isra'ila da Hamas, shugaban Iran Ibrahim Raisi ya faɗa a jiya Laraba cewa ci gaba da jefa bama-bamai da Isra'ila ke yi kan Gaza na iya harzika kowa ya ɗau mataki. Kafafen yada labarai da kuma na sada zumunta sun ba da rahoton yadda mutane suka mamaye filin jirgin saman Rasha da ke yankin Dagestan. Kana suka bazama a inda jirage ke sauka domin nuna rashin amincewarsu da saukar wani jirgin sama da ya taso daga Tel Aviv. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya Lahadi a wani ɓangaren rangadin yammacin Afirka da ƙasar ta Turai take yi na yunkurin ganin ta ƙara samun abokan cinikayya da kuma faɗaɗa dangantakar tattalin arziki a yankin da ke da arzikin makamashi. A ziyararsa zuwa Afirka ta karo na uku tun bayan karɓar ragamar shugabancin gwamnati a 2021, sannan kuma ziyararsa ta biyu a cikin wannan shekarar.
Masu sauraro, baki da abin da ya sauka kenan a shirin namu wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon Ghana, za mu sake dawa da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Kada ku manta, Muna nan ko da yaushe a shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, inda za ku iya sake sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu wacce ta taya ni gabatarwa da Dadi Balawai da ya haɗa mana shirin, sai injiniyan mu Malam Zubair, ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a shirin namu na hantsi idan Allah ya kai mu.